Da muhimmanci, amma equally kuma sai na addinin, don muna buƙatar malamai mata. Muna da makarantun matan aure yanzu a garin nan babu adadi, amma duk wanda kika je sai kin tada malami 10 kafin ki tada malama ɗaya, duk maza ne, saboda mata ba su himmatu wajen neman ilimi ba. To ƙalubale gare ku yanzu ga majalis na karatu nan, ko ina ana karatu, ba inda ba a karatu na mata. Idan kuka dage kuka ba da himma, to insha Allah ta'ala na san kowa ya sauke hanzarin da yake wuyansa. Idan kuma aka yi sakaci, duk za mu haɗa gaban Allah, kuma kowa shi za a tambaya shi kaɗai. Allah ya ji kan Sheikh Jafar ya yi masa rahama, da dukkan malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da waɗanda suke nan, sun ba da gudunmawa, kowa ya gani. Yanzu Malam Jafar baya nan, amma in kika je ƙarshen duniya za ki ji karatunsa. Ba alheri ba ne? Alheri ne mai yawa. Yana daga cikin abin da mutum zai samu a kabarinsa bayan ya bar duniya, aw ilmun yuntafa'u bi, karatun da kai ka karantar, ba sai na kowa da kowa ba, a'a, ko da mutum ka karantar a makaranta, a gida, a wane ne, in ya amfana da ilimin Allah zai baka lada ko bayan mutuwarka. To saboda haka neman ilimi da karantar da shi, dama manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, koya da koyarwa. Saboda haka mata, ƙalubale gare ku, ku fito ku nemi ilimi, kar ku rena inda za a yi karatu, ku je ku amfana. Kuma in kun zo ya zamo zuwa ne na zuciya mai kyau, an zo don a amfana, a ji karatu a sake maimaitawa. In an yi rikodin, a je a sake bita. Karatun malamanmu da suke yi duk a ɗauka ana bita ana sauraro, za ku amfana, zai muku amfani ku da 'ya'yanku da gidajenku. Sannan ba zan bar wannan waje bisa na godiya ga Sheikh Abdul Wahab, malaminmu, wanda yana daga cikin gudunmuwarsa samar da irin wannan majalis. Wannan yana cikin gudunmawa da ya bayar. So Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, da dukkan malamanmu da suke karantarwa. Kuma ita malama Zainab muna mata addu'a, Allah ya mata tawfiki. Duk abin da za ta faɗa, Allah ya dora harshenta akan daidai, ta faɗi daidai kuma a amfana da abin da za ta faɗa. Kuma ba sai mun yi addu'a ba, duk abin da ɗa ya yi dama mahaifan suna da ladan. Kuma ku yi ƙoƙari ‘ya'yanku su yi karatu, su masu karantar, a riƙa tafiya da awa ana karantar da al'umma, don kuma ku samu wannan alheri. Ba zan tsawaita ba, fatan mu insha Allah ta'ala wannan majalisi ya bunƙasa kuma a amfanar da al'umma da shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yau za a buɗe karatu kuma insha Allah ta'ala muna fata ya dore har illa masha Allah, irin yadda malama Allah ya mata rahama ta yi ta yi bata gajiya ba har ta cika akan wannan aiki na alheri. Allah ta'ala ya saka muku da alheri. Ko da kuka zo Allah ya ba ku lada kuma ya amfanar da ku da abin da kuka zo ji. Ba zan aje abin magana ba sai na yi godiya ga waɗancan abokan tafiya na malama. Har yanzu su ma ba su gajiya ba. Muna ganin fuskokin su ne dai ake tayi da su, su ma Allah ya saka musu da alheri. Kuma ayi ikhlasi wajen aiki, duk abin da kai dan Allah shine yake dawwama. In dan wani dalili ne duk za a yi ya wuce, labari ne kuma zai kare. In baka yi dan Allah ba labarin ya kare iya nan ke, amma aka yi dan Allah shine zai dore. Su ma Allah ya ba su juriya da dagewa wajen ci gaba da wannan hidima har lokacin da za mu gamu da Allah. Wannan shine fatan mu, ka cika akan wannan aiki na alkhairi. Yan amwan kenan, Allah ya saka musu alkhairi. Da kuma ga malama ta zo ita ma ta shaidi wannan buɗe karatu, da yan uwa da suka zo muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Akwai ita shugabar amwa, ita za ta zo ta gabatar da buɗe wannan karatu insha Allah. Ga malama kuma duka za su gabatar da a taƙaice insha Allah ta'ala jawabai na tarihin wannan waje a taƙaice saboda lokaci da yadda ake ta ƙoƙarin karantarwa. Allah ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai tsohon tarihi, masallacin Usman bin Affan, domin gabatar da tafsirin Azumin watan Ramadan shekara 1433. Alhamdulillah, da 43. Alhamdulillah, mun zo wannan wuri ne a matsayin rana wacce take jagorancin ƙungiyar Amma, tare kuma da sakatariyar mu ta Amma, da babban malamin mu matan Malam Dr. Bashir Umar, da kuma shugaban ƙungiya ta Bibas daga Masjidin Khulafa Rashidun. Mun zo wannan wuri ne ba don komai ba sai don ƙaddamar da ƴarmu kuma ƴar malaminmu kuma ƴar malamarmu Aisha tare da Malam Jafar, Malama Zainab kenan, domin gabatar da wannan tafsiri na bana. Kamar yadda kuka sani, wannan masallaci malama ta yi tafsiri sama da shekara 20, mafi yawancin ku kun san wannan. Ba ta bar masallacin nan ba sai da numfashin ta ya ƙare. A bara muka sami Malama Ruqayya ta zo ta ɗora mana daga inda aka tsaya. Bana kuma alhamdulillahi tana Masjidin Khulafa a can Sharaɗa. Sai ga ƴar kuma Allah ya kawo mana ita, za ta ci gaba da gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci mai tsohon tarihi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan tafsiri, ya ƙara mata ƙarfin gwiwa da juriya da jajircewa. Kuma sauran 'yan uwan mata, malam ya yi mana allura, to alhamdulillah bana dai muna da masallatai bayan nan Usman bin Affan mace ce take tafsiri, akwai can Masjidul Khulafa Rashidun, ita ma mace ce take tafsiri. Muna da Usman bin Affan Kuntau, nan ma mun je mun buɗe, mace ce take tafsiri. Sannan muna da Imam Malik Gaida, nan ma mace ce take tafsiri. Muna da gurin da mata ƴan uwan suke tafsiri guda huɗu kenan. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙare mu da yawan malamai mata wanda za su gabatar da darussa a cikin Ramadan da ma kuma bayan Ramadan. Ba tare da tsawaitawa ba, malam ya faɗi duk abin da ya kamata ya faɗa, sai dai muna wa iyayen malamanmu addu'a, masu rai da daga cikinsu Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Waɗanda suka riga mu kuma Allah Ubangiji ya ji kansu ya haskaka kabarinsu, musamman Malama Halima Shitu mai gabatar da wannan tafsiri, da kuma Sheikh Malam Jafar da ya ba da haɗin kai da goyon baya wajen gudanar da tafsirin nata har aka cimma dukkanin nasarori. Yau kuma ga magajiyarsu, yarsu ta haye kujera. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa mata albarka a ciki. Ba wai na ce yarsu ba banda ni, yar mu ce gaba ɗaya, amma ku gane magana, su ne suke hawa wannan kujerar. Malam da daddare, ita kuma malama da safe, ko kuma malam da yamma idan yana gari kenan. Amma mafi yawancin tafsirin shi da daddare ne, magariba zuwa isha. To yau ga shi ta hau wannan kujera. Abin da nake nufi kenan, amma ni ma ƴata ce, kuma mahaifiyar da ƙanwa ce a gare ni. Alhamdulillah, Allah ya sa mata albarka a cikin wannan tafsiri da za ta gabatar. Allah ya datar da ita, ya kuma ƙara mata ƙarfin gwiwa da juriya. Mu kuma duk wani gudunmuwa da take buƙata a shirye muke 100% Allah ya yarda za mu ba ta, ko ba a buɗe take. Ko me ya shige mata duhu ko take jin akwai wani ƙarin haske da take buƙata, to ko ba a buɗe take, za kuma a ba ta wannan gudunmuwa da izinin Ubangiji. Ko kuma muna fata ku ba ta haɗin kai da goyon baya wajen saurare kamar yadda kuka saba bawa marigayya. Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya. Na gode. Amma dai duk da cewa malamin mu na nan, matar Dr. Bashir, ba za mu gushe ba sai mun ba ta abin magana, domin uwa ce a gare mu gabaki ɗaya, ta sa albarka ita ma a cikin wannan tafsiri namu. Kasancewa da babbar aminiya ta hannun dama ga Malama Halima Shitu, za mu ba ta abin magana a 'yan daƙiƙoƙi da tafiya albarkacin bakinta. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, ai kin riga kin gabatar. Ni an ce mun zan zo in gabatar da 'yata. Malama ta zo ta gabatar. Malam ya gabatar. So abin da kawai zan ce shine alhamdulillah, wannan karatu da 'yar uwarmu Malama Halima Shitu, Allah ya kai haske kabarinta, ta assasa a wannan masallaci tare da Amwa a wannan masallaci mai albarka. Allah ya kai haske kabarinta, Allah kuma ya sa Jagoriyar, wato magajiyarta, ta samu albarka a cikin wannan al'amari na tafsiri. Shi tafsiri karatun Qur'ani ne, ilimi ne, sannan kuma matattaran alheri. Saboda duk inda ake karanta Alƙur'ani, ko da ba a masallaci ba ne, akwai mala'iku da suke lulluɓe wa'annan bayan Allah da suke wajen wannan karatu. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Zainab ƴarmu, ya zamo cewa ina take. Muna fata Zainab, insha Allah wannan karatu da zaki yi na tafsiri a wannan masallaci ya zamo sanadiyar saukar rahamar Ubangiji a cikin al'ummar mu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya ƙarfafa mu mata akan haka a ko'ina. Magabatan mu kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kamar yadda kuka ji bayani, ita dai 'yanmu ce kuma 'ya ce ga malaminmu marigayi Sheikh, ɗan uwanmu kuma marigayi Sheikh Jafar Adam. Allah ya saka musu da alheri akan abubuwan da suke yi na suka gabatar na alheri da ilimi. Kuma Allah ya sa 'ya'yanmu da jikokinmu su ɗauki wannan hanya. Allah ya saka mana da alheri ga baki ɗaya, ya tara mu duka aladan. Allah ya tara mu duka aladan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa Zainab fatan alkhairi. Allah ya taya ta, Allah ya dora ta mata a mizani, kuma Allah ya taimake ta, ba ta ikon harshen da ya faɗi gaskiya. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Allah Ubangiji ji kan mahaifinta. Allah ya ɗora masa dukkan abubuwan da ya a mizaninsa na alkhairi insha Allah. Allah kuma ya ƙara wa Malam Abdulwahab lafiya da ya jajirce da ganin haka ta samu faruwa insha Allah. Allah kuma ya ji kan Malama Halima. Yadda Allah ya sa hannun fashinta na ƙarshe ba ta fasa wannan abin ba, Zainab ne miki fatan Allah Ubangiji ya sa ke ma haka. Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya, mu kuma da muke tare da dukkan wani wanda zai saurara ya amfani da shi. Allah ya saka mana da alkhairi, da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu, ya karɓi ibadarmu, ya sa a ta yi, a ta yi, a ta yi insha Allah. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina malama Zainab, bismillah. Wannan wasu a jawabin babban aminiya ta ranar ɗaya ɓangaren malama kenan, Malama Fatima Tangaza. Ina malama Zainab da magare? Malama Hauwa. To bismillah. Allahu akbar. Ita ma malama ɗaliban Malama Halima shi ce. To alhamdulillah, albarka ya ƙaru. Ga ƴarta ga ɗalibanta kenan. To bismillah, kai ma zo ki zauna. A takbir, a takbir, a takbir. To da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake miƙa lasifika na tafsirin bana zuwa ga ‘yata Zainab. Allah Ubangiji ya dafa ya kuma sa mata albarka a cikin abubuwan da za ta aiwatar. Malama Zainab, bismillah.
Amin ya hayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa nufatar mu da yayi da haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, wannan masallaci mai tarin alkhairi na Uthman bin Affan, ba don komai ba sai domin sanya ɗan ba akan wata tafiya da ake fatan Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta, tafiya ta tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan falala ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi mana, ba don cewa mu ne muka fi kowa ba ko mu muka fi kowa cancanta ba, sai don zaɓi ne na Ubangiji da nufatar shi, yadda ya nufa haka al'amura suke kasancewa. Da haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan falala. Fatan mu shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a wannan tafiya, ya ba mu ikon kamanta zaton alkhairin da aka yi mana. Ina godiya ta musamman ga shugabancin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan bisa wannan dama da aka ba mu. Ba dama ta bace ba ni kaɗai, ba damar malama Hauwa bace ba kaɗai, dama ce ta mata ga baki ɗaya Ahlus sunna. Domin an yanka mana wani lokaci na musamman da za mu haɗu mu riƙa tunatar da junanmu al'amuran da suka shafi addininmu da rayuwarmu. Da haka wannan ya zama dole mu musu godiya akan wannan dama da aka ba mu. Shugabancin masallaci tun daga sama har ƙasa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizaninsu. Ina godiya ta musamman ga iyaye da malamai da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari gurin ganin cewa an samu wannan dama, kuma suka taimaka har aka kawo abin da ake kai a yanzu, sawa'un ta ɓangaren tarbiyya ko ta ɓangaren fata na gari ko ta ɓangaren alkhairi ko ta ɓangaren gudunmowa ta ilmantarwa da dukkanin wani abu da yake amsa sunan ci gaba na ɗan adam a rayuwar shi. Duk wanda ya ba mu irin wannan gudunmowa muna godiya a gare shi, muna kuma fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mishi a mizanin shi. Ina godiya ga ƙungiya ta Amwa bisa wannan karamci da aka nuna mana na samun halartar wannan buɗe wannan zama. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ji kan umma ya gafarta mata, Allah kuma ya tabbatar musu da ladan wannan aikin alkhairi da yake ci gaba. Abinda muka sani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya sunnanta wata kyakkyawar sunna to ana fatan cewa zai samu ladan aiki da ita, kuma waɗanda suka aikata bayan shi za su samu kamashin wannan ladan. Da haka duk waɗanda suka yi sila na kafuwar tafsirin mata, sawa'un ba ma Usman bin Affan kaɗai ba, amma arewacin Najeriya baki ɗaya, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kai musu ladan irin wannan aikin da wanda zai biyo baya nan gaba. Allah ya sanya musu a mizanin su. Mu kuma da Allah ya ba mu wannan dama a yanzu, nake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya seta harshen mu akan daidai, ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukan mu, ya ba mu ikon amfana da mu da ku baki ɗaya, ya sa mu tarayya a cikin lada. A irin wannan rana, kasancewar yau ne zama na farko, sai na ga kamar ya fi dacewa a ce yau mu bashi a matsayin shimfiɗa. Alƙur'ani mai girma ko magana akan Alƙur'ani mai girma babban sha'ani ne, sha'ani ne da babu kamarsa. Domin ana magana akan Alƙur'ani to ana magana akan maganar Allah ne maɗaukakin sarki. Ana magana akan wannan cikakken littafin da babu tasgaro ko nukusani a cikinsa.
Ana magana ne akan wani kundi wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin su yi rayuwa da shi, su karanta abin da yake ciki, su yi aiki da shi. Ana magana ne akan maɓuɓɓugar shari'a, domin duk wata shari'a to ana samo ta ne a cikin Alƙur'ani a karan farko kafin a zo sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani mai girma ya kasance littafi cikakke shakundum mafi darajar ambato da babu wani abu da bawa musulmi zai yi amfani ko ya faɗe shi ko ya furta shi a matsayin ambaton Allah subhanahu wata'ala da ya kai Alƙur'ani muhimmanci. Wannan ce ta sa da ire-iren tarin falalolin da Allah ya ba ma Alƙur'ani, magana akan shi al'amari ne mai girman gaske. Sha'ani ne wanda malamai suke girmama shi saboda girman da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wannan littafi. Alƙur'ani a rayuwar musulmi abu ne da ba za ka iya raba rayuwar musulmi da shi ba. Dukkanin abin da wani ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa, to dole ne sai ya koma zuwa ga Alƙur'ani, dole ne ya koma zuwa ga me Allah ya ce. Shi sa za mu ga Allah da kansa ya yaba Alƙur'ani, ya faɗa mana siffofinsa a wurare daban-daban daban a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya ba ma wa Alƙur'ani siffa ta shiriya, ta cewa wanda ya ba Alƙur'ani to shine ya dace da hanya ta shiriya. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fi. Wannan littafi babu kokwanto, babu shakka a cikinsa. Fihi hudan lil muttaqin, a cikin shi akwai shiriya ga bayin Allah masu tsoron Allah, masu neman dacewa da hanyar Allah. Ashe kenan a cikin Alƙur'ani shiriya take. Allah ya kuma cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin. Haƙiƙa tabbas babu ko shakka cewa wannan Qur'ani yana shiryarwa ne zuwa ga hanya wadda tafi miƙewa, hanya wadda take dodar, babu tasgaro ko bata ko shakka a cikinta. Da haka Alƙur'ani shiriya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, babu wani al'amari a cikin Alƙur'ani wanda yake na ƙarya ko a yi shakka idan an faɗe shi a raba hanya ko a raba tunani a yi tunanin ɗayan biyu. Duk abin da musulmi ya ji a cikin Alƙur'ani to ya zama dole ya yi imani da shi kai tsaye domin cewa gaskiya ne. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal. Allah ya yi rantsuwa da cewa tabbas ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya, kuma a cikin Alƙur'ani akwai gaskiya. Ma'ana Alƙur'ani gaskiya ne ga baki ɗayan shi. Sannan ya kuma faɗi a wani gurin, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah subhanahu wataala ya ce Alƙur'ani tabbas babu wata barna da za ta zo masa, saukakke ne daga Ubangiji wanda yake shayabo, Ubangijin da babu wani wanda za a yabe shi kamar yadda aka yabi Allah subhanahu wataala da shi. Da haka Alƙur'ani gaskiya ne a cikin shi, duk abin da ya zo a cikin shi dole ne a yi imani da shi domin taken nashi ne ma gaskiya. Duk wata gaskiya tana biyo bayan gaskiyar Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya sanya Alƙur'ani a matsayin haske a cikin rayuwar ɗan adam, haske a cikin rayuwar mumini. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah subhanahu wataala yake tabbatarwa da bayinsa muminai cewa lallai Allah ya aiko muku da wani haske kuma da wani littafi wanda yake bayyananne, littafi wanda babu kurman baki a ciki, babu zaurance, bayaninsa a fili yake. Haske ne wanda duk wanda ya riko da shi to zai tsinci kansa cikin kyakkyawar rayuwa a gidan duniya wanda ake fatan ta haifar mishi da kyakkyawan makoma. A wani gurin Allah ya kuma cewa walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah subhanahu wataala yake ƙara siffanta Alƙur'ani da cewa haske ne wanda zai shiryar da wanda ya so ko wanda ya ga dama a cikin bayansa. Ashe in kana so ka samu haske a cikin rayuwarka sai ka yi riko da Alƙur'ani ka'in da na'in.
Alƙur'ani da shi ne rayuwar zuciya da gangar jiki take cika, domin Allah ya masa take da cewa ruhi ne, shi kuma ruhi ba a samun rayuwa sai da shi. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Allah subhanahu wataala yake tabbatarwa da manzansa cewa kuma kamar haka ne muka yi maka wahayin ruhi, ma'ana alƙur'ani daga gare mu. Ashe a cikin alƙur'ani ne ake samun ruhi. A cikin alƙur'ani akwai waraka, akwai rahama, waraka daga dukkanin wata damuwa, waraka daga dukkanin wani ciwo wanda zai iya zamantowa ya taɓa zuciyar mutum ko ya taɓa gangar jikinsa. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tabbas muna saukarwa a cikin alqur'ani abin da yake na waraka ne da kuma rahama ga bayi mu'minai. Ashe wanda ya imani da hakan zai ga haka. In ka yi imani na gaskiya da cewa alqur'ani waraka ne, ko daga wace irin matsala mutum ya shiga, ko daga wani irin ciwo ne, to ya yi riko da alƙur'ani, maganar Allah babu shakka a cikinta, tabbas za a samu waraka. Alƙur'ani rahama ne a rayuwa, domin zai sanyaya miki rayuwarki, zai sanya miki haske da nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ya nuna cewa alƙur'ani zai kasance waraka ne da shiriya ne da tausasawa ga bayinsa mu'minai wanda suka yi imani da shi. Alƙur'ani babu wani wa'azin da ya fi sa. Duk wani wa'azi da za a yi wa bawa mumini ko bawa musulmi to yana biyo bayan Alƙur'ani. Kamar ƙarin haske ne akan Alƙur'ani, kamar fashin baƙi kike yi akan Alƙur'ani matuƙar kina kira zuwa ga kalmar Allah. Shi sa za mu ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take zamantowa mai ƙarin haske akan Alƙur'ani, mai bayyana abin da Alƙur'ani ya zo da shi a dunkule, mai rarrabe abin da Alƙur'ani ya haɗe shi guri guda, mai fito da abubuwa fili. Ashe ciko ce ta Alƙur'ani. Don haka babu wani wa'azi wanda yake gabanin Alƙur'ani. Alƙur'ani shi ne farko. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya nuna Alƙur'ani da cewa tabbas daga gare shi yake, ba daga wani yake ba, in huwa illa wahyun yuha. Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala yake, kuma wa'azi ne ga bayan Allah waɗanda suke mumini. Ashe duk wani wa'azi yana biyo baya ne ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Haka nan Allah ya kuma faɗi a wani gurin a cikin Alƙur'ani mai girma, hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin. Allah ya siffanta Alƙur'ani shi da cewa wannan Alƙur'anin da kuke gani bayani ne, ma'ana abu ne wanda yake a fayyace, abu ne wanda yake a fili, saboda mai shiriya ne kuma ga duk wanda ya bi sai ya aiki da abin da yake ci, kuma sannan wa'azantarwa ne ga bayan Allah waɗanda suke muminai, bayan Allah wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala. Da haka waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin tarin siffofin da Allah subhanahu wataala ya wasafta Alƙur'anin shi da shi, wanda babu wani bayani da mutum zai yi, babu wata siffa da mutum zai faɗa akan Alƙur'ani sama da siffofi da bayanin da Allah ya wa Alƙur'anin da kansa. Alƙur'ani ya game komai. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Babu wani abu da muka yi sakaci wurin faɗansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Dukkanin abin da ake buƙata, da musulmi yake buƙata a cikin rayuwarsa, to Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai dai da me wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. Wasu za su iya cewa to muna ganin al'amura da suke faruwa a rayuwarmu ta yau da gobe. La'alla wani al'amari ne na duniya, to kuma an ce ma farratna fil kitabi min shay, to ya abin yake? Ma'ana duk ilimin da muke nema akwai shi a cikin Alƙur'ani, sai mu ce na'am. Duk abin da kike nema Allah subhanahu wataala ya sanya shi a cikin Alƙur'ani ko ya nuna miki yadda za ki same shi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya gama ba mu ma'auni, duk abin da baka sani ba to ka tambayi ma'abota sanin wannan fanni. Ashe Alƙur'ani ya gama nuna mana yadda za mu san komai, ya gama ba mu ma'aunin komai da muke nema na ilimi da sanin rayuwa da sanin ya za mu bauta wa Allah, ya za mu gudanar da al'amuranmu da komai na cikin rayuwa. A ɓangaren abin da ya shafi karanta Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya samar da lada na musamman ga bayinsa wanda suka rukunkumi Alƙur'ani suke karanta shi a cikin rayuwarsu.
Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Allah subhanahu wataala ya alƙawaranta wa bayinsa wanda suke yawaita tilawar Alƙur'ani, suke yawaita maimaita ayoyin Alƙur'ani, sawa'un bisa abin da suka haddace ko kuma bisa riƙe shi da hannunsa su karanta. Abin da ake buƙata shine ka nufaci Allah, ka sanya ikhlasi gurin wannan karatun naka, ka nemi lada a gurin Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce waɗanda suke wannan aiki to kamar suna cikin wani kasuwanci ne tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Mun kusan cewa babu wani kasuwancin da yake da tabbas ɗari ba kamar kasuwanci da mahalicci. Domin mai fa'alun lima yuri, Ubangiji yana aikata abin da ya so, kuma sannan yana cika alkawarinsa ga bayinsa. Ya yi umarni ga bayinsa cewa su cika alkawari, kuma shi ne mafi wanda yake cika alkawari. Da haka Allah ya kulla wani agreement, wani yarjejeniya tsakanin shi da bayin shi wanda suke karanta alkur'ani suke aiki da shi. Da haka wannan kadai ya ishi ya nuna mana falala ta karanta alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce na irin yadda yake kwatanta mana lada na karanta alkur'ani mai girma. Ya ce duk wanda ya karanta alkur'ani to da duk harafi ɗaya yana da lada 10. Don ya ƙara fito mana da bayanin fili, saboda kar wani mai rudewa ya rude, kar wanda bai gane bai kasa ganewa, kar wanda zai yi tunanin abin ya yi yawa, sai duk aka yanke mana hanzari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin alif lam mim harfun, ina nufin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Annabi ya gama mana misali, ya ce alifun harafi, lamun harafi, mimun harafi. Ma'ana idan na zo na zauna na nutsu zan karanta alkur'ani, idan na ce alif lam mim ina da lada nawa? 30. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana rubanya ladansa ga wanda ya so. Da haka ashe karatun alkur'ani kansa wata falala ce mai tarin yawa. Yanzu da za mu ɗauki kalkuleta ta lissafi na zamani, mu buɗe alƙur'ani, mu buɗe feji ɗaya, mu ce za mu lissafa lada nawa mutum zai samu idan ya karanta feji ɗaya, sai mun ɗauki mintuna muna yi. To ina ga kuma a ce za a ninninka mana ladan da ƙwaƙwalenmu ba za su iya hararo mana shi. Da haka alƙur'ani karanta shi falala ce mai girman gaske. Tintintini da lura da ma'anonin alƙur'ani da ba su dama ko kuma janyo su kusa su yi tasiri a cikin zuciyar bawa mumini yana daga cikin manyan manufofi da manyan fa'idoji da ake so duk wani ma'abocin karanta alƙur'ani ya riska. Afala yatadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah subhanahu wataala yake cewa bayan sa, shin ba za su yi tadabburi a cikin alƙur'ani ba? Shin ba za ku yi tintintini ku gane ma'anonin alƙur'ani ba, ku yi amfani da hankalinku gurin fahimtar me Allah yake so ya isar maka na saƙo, gurin fahimtar menene hikimomi na shari'a, gurin fahimtar halittun Allah da yadda hikima ta sadabuwayarsa take bayyana a cikin ayoyin alƙur'ani? In babu tadabburi ba za a samu wannan. Da haka Allah ya ce shin bayinsa ba za su yi tadabburi na alƙur'ani ba? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tabbas Allah yayi gaskiya, da a ce alƙur'ani ba daga gurinsa yake ba to da an samu cin karo mai yawa, da an samu karo mai yawan gaske. Domin ki duba ayoyin alƙur'ani, ki duba yawansa ki gani tun daga farko har ƙarshe, babu inda za ki gani wata aya ta ci karo da wata. Ko da ke kin gani a zahiri ta ci karo, to la'alla ma iya cewa ƙaramin sani ne ya haifar da haka. Amma duk abin da Allah ya sanya a cikin alƙur'ani babu karo da juna. Hikima ce mai tarin yawa wadda babu wata hikima da ta kai ta. Sai dai wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba shine ba zai gane, bai gane ba. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Allah ya kuma nuna mana a nan gurin cewa shin bayinsa ba za su yi tuntuntuni akan alqur'ani ba, ba za su yi ƙoƙarin su san ma'anonin alqur'ani, su yi tunani a zuciyarsu, su auna abin da Allah yake faɗa a cikin alqur'ani ba. Shin ko wannan ƙur'anin an saukarwa da zukata ne waɗanda suke a rufe, zukata wanda ba sa amsar gaskiya, zukata wanda ba a shirye suke da su fahimci meye abin da Allah subhanahu wataala ya saukar na sako. Da haka mu sani cewa alƙur'ani Babban manufa da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita saboda shi, ko cikin manyan manufofi, shine tadabburi. A lura da me Allah ya ce, me yake faɗa na hukunce-hukunce, na ba da labarin halittunsa, na ba da ƙissoshin al'ummu da suka gabace mu, na kaza na kaza, cikin tarin ilimai da suke a cikin Alƙur'ani a ƙunshe. Bawa ya zauna ya riƙa tuntuntunin waɗannan ma'anoni a cikin zuciyarsa domin su ƙara masa imani da kusanci da sakankancewa a hanyar Allah subhanahu wataala. Mun kuma yadda mun yi yaƙinin cewa babu wani abu da idan baka san ma'anar shi ba za ka gane me ake nufi. Ba wani abu da idan baki san me ake nufi da shi ba to zai miki tasiri a cikin zuciya. Ba wani abu da in baki gane ba to wai har za ki yi tunani akan shi har zai zamanto ya darsa a zuciyarki. Yanzu da za mu kawo wani a nan gurin, mu ƙaddara yana yin yaren da dukkanin ba mu ji, ya zauna ya tai mana wa'azi a nan, watakila har ya yi kuka, shin za mu gane me yake faɗa? Ba za mu gane ba. La'alla sai dai mu ji tausayin shi na cewa yana ta karatu har ya yi hawaye har ya yi kaza, amma ba za mu gane ba, ba zai mana tasiri a cikin zuciya ba. To idan kina so ki zamanto cikin bayan Allah masu tadabburin Alƙur'ani, dole ne ki kama hanya ta sanin ma'anoninsa. Ba yanda za a yi a samu tadabburi sai da ruko da tsayar da harfan Alƙur'ani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da karanta shi, sannan kuma da ƙoƙarin dagewa da zage dantse gurin sanin ma'anoninsa. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne za su sa Alƙur'ani ya yi tasiri a zuciyarki, su ne za su sa ki samu makami ko ki samu wani dalili da za ki riko da shi gurin isa ga waccan babban manufa ta tadabburin Alƙur'ani. Kuma daga cikin irin lokutan da Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima da su na da za su taimake mu mu ƙara kusanci da Alƙur'ani, mu kuma ƙara samun hanya ta tadabburi, mu ma yi tadabburin sannan mu yi guzurin yin tadabburin a sauran kwanaki na shekara da sauran rayuwa baki ɗaya, shine irin wannan lokaci na watan Ramadan. Mu sani cewa Alƙur'ani da watan Ramadan abubuwa ne guda biyu da ba za ka taɓa raba su da juna. In an yi maganar Alƙur'ani to ana maganar watan Ramadan ne, kamar yadda in an ce watan Ramadan to ana magana ne akan wata na Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, ya tabbatar mana da cewa ya saukar da Alƙur'aninsa a yaushe? A cikin watan Ramadan. Ashe alaƙa ce mai girma tsakanin watan Ramadan da Alƙur'ani mai girma. Haka nan ya kuma faɗi a wani gurin: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa ya saukar da Alƙur'aninsa a daren Lailatul Qadr. Mun kuma sani daren Lailatul Qadr a yaushe yake? Dare ne daga cikin dararen watan Ramadana masu albarka, bar ma mafi alkhairin dare a cikin shekara baki ɗaya. To ashe wannan kyakkyawar alaƙa da take tsakanin Alƙur'ani da watan Ramadan ba alaƙa bace wadda ya kamata a ce musulmi yayi sakwa-sakwa da ita. Ba alaƙa bace wadda ya kamata ko ya zama musulmi ya kasance ya mance da ita. Alaƙa ce da ya kamata musulmi ya yi riko da ita game kuma ƙoƙarin tabbatar da ita, domin Allah ya riga ya haɗa. Shi sa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kyakkyawan abin kwaikwayon mu da Allah ya aiko shi gare mu don ya kasance abin da za mu riƙa kwaikwaya na addini daga gare su yake. Sai ya ba mu kyakkyawan misali na yadda yake alaƙa da Alƙur'ani a watan Ramadana, alaƙa ta daban, alaƙa ta musamman. Bal ma don a ƙara nuna mana muhimmancin hakan, Allah subhanahu wataala yake aiko mala'ika Jibril yana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna mudarasa Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. In an bar mu da faɗin kaɗai, dole mu imani kuma dole mu yadda, kuma wanda yake da rabon yin aiki da abin zai yi. To amma sai aka nuna mana aikin a aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana irin yadda yake ƙara kusanci da Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, don mu san cewa al'amarin da gaske ne, ba kawai an faɗa ba ne ba, a'a gashi nan da shi da kansa, da duk irin tarin matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi, da duk irin tarin alkhairan da Allah ya tanada mishi ranar gobe kiyama, Kyakkyawan makoma da babu irinta. Allah ya bashi ceto, Allah ya bashi manzila a aljanna wadda babu wani bawa da zai riski wannan manzilar kafin shi. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ruko gam da ayyuka na alkhairi, yake ba wa irin waɗannan lokuta na musamman kulawa ta musamman domin ƙara neman yadda da kusanci ga Allah subhanahu wataala. To ina gani da ke, ina ga mu da yanzu muka zo bayan shekaru ɗaruruwa, ashe ya fi kamata a gare mu, ya fi cancanta a gare mu mu yi ƙoƙarin kamanta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kan shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafiya alkhairin wannan al'ummar bayan shi. Sun yi koyi da shi gurin aikata haka. Ba su tsaya kaɗai da neman ladan imaninsu da annabi kaɗai a wancan lokacin ba. Ba su tsaya kaɗai da cewa ladan jihadin da muke aikatawa kaɗai ya ishe mu. Ba su tsaya da cewa ladan hijirar da muka yi ya ishe mu ba. Ladan kaza ya ishe mu, ladan kaza ya ishe mu ba, a'a. Sai suke ƙoƙarin dukkanin wani abu na alkhairi da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikatawa, su ma sukan aikata wannan abin saboda suna fatan su ma su dace da irin ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin cewa Allah ya tanadar wa masu irin aikata wannan aiki. Shi yasa tarihi ya zo da mawaƙif daban-daban na yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba da kulawa ta musamman tun a lokacin rayuwarsa har zuwa bayan ya yi wafati, yadda suke kula da Alƙur'ani ta ɓangaren tilawar shi da sanin ma'anonin shi a rayuwarsu ma ta yau da gobe kafin ma a ce watan Ramadan. Ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke makaranta Alƙur'ani ya kasance yana cewa idan suka karanta ayoyi 10 na Alƙur'ani suka haddace su, ba sa wuce su, sai sun yi ƙoƙarin sun yi aiki da waɗannan ayoyin a cikin rayuwarsu kafin su ƙara gaba. Ashe abin da ake so ka haɗa tsakanin kiyaye haruffa da sanin ma'ana da kuma aiki da ma'anar abin da Allah subhanahu wataala ya fahimtar da kai. Wannan shine babban abin da zai haifar maka da albarka da samun tabarruki da ɗimbin falala da tarin alkhairai da Allah subhanahu wataala ya tanada a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan sunna ita ce ta gangaro har zuwa lokacin tabi'ai, ma'ana ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanayi na tarihi ya nuna daban-daban irin yadda tabi'ai suka kasance idan lokacin watan Ramadana ya kawo kai, sukan dakatar da majalisansu na karatu a koma gaba ɗaya a rungumi Alƙur'ani. Ba don cewa saboda bai halatta a yi wani karatu a cikin watan Ramadan ba, ba don cewa laifi ba ne ba, ba don cewa ba za a samu fa'ida ba, ba don cewa ba a buƙata ba, sai don ƙoƙarin tabbatar da wannan khususiyya da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma wannan wata mai alfarma. Irin tarin albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a wannan wata da kyakkyawar alaƙar da Allah ya kulla tsakanin watan Ramadan da Alƙur'ani, sai a tsince su ga baki ɗaya sun koma sun rungumi Alƙur'ani ta hanyar karanta shi ba dare ba rana. Ba za mu ce ba ji ba gani ba, domin suna jin abin da suke karantawa kuma suna ganin abin da suke karantawa, sai dai sun riƙe shi riko na musamman a waɗannan kwanakin. Shi sa sai mu riƙa ganin abin in ana faɗa kamar ta yaya za a ce mutum ya sauke Alƙur'ani, ma'ana ya karanta daga Bismillahir rahmanir rahim zuwa minal jinnati wan nas, yayi sauka a kwana 3, yayi a kwana 2, yayi a kwana 1. Kai akwai waɗanda aka rawaito cewa idan watan Ramadana ya zo ƙarshe suna yin sauka 2, su yi da daddare su yi da rana, saboda irin yadda sun kashe komai na rayuwarsu sun maida kawai Alƙur'ani ne a gabansu. To wanda ya riƙe haruffa haka, kai ka san ba yanda za a yi ya ƙyale ɓangare na sanin ma'ana da ƙoƙarin aiki da abin da yake karantawa ɗin bisa kyakkyawan zaton da ake yi wa waɗannan bayan Allah nagartattu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su tazkiya daga ofis ɗin shi, ya ba su yabo na musamman daga ofis ɗin shi, domin Annabi ya ce mafi alkhairin ƙarni shine waɗanda suka rayu da ni, sai waɗanda suka biyo musu, sai waɗanda suka biyo musu. Ashe suna cikin mafiya alkhairin wannan al'umma tabi'an ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kyakkyawar sunna da aka samu koyarwar ta tun daga lokacin Annabi, ita ce malamai magabata na wannan al'umma suka ci gaba da rayar da ita har zuwa mu ma muka ɗosani alkhairinta a irin rayuwar mu ta yanzu. A irin rayuwar da muke ciki yanzu a ƙasan Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima Da gaggagaggan malamai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu gurin nuna mana da koyar da mu da fahimtar da mu Alƙur'ani da saƙon da yake ƙunshi a ciki. Ba ma kaɗai a cikin watan Ramadana. Kuma waccan sunna dai ta idan watan Ramadana ya kawo kai ana dakatar da darussa a komawa Alƙur'ani, ita ce dai ake aikatawa yanzu. Yanzu watan Ramadana ya kawo kai sati ɗaya, sati biyu, sai mu ga malamai suna ta rufe majalisansu. Ana ta sallama, kowa yana shiri, da wanda zai yi a garin da yake ko a masallacin da yake ko a unguwar da yake, da wanda zai haɗa kaya ya tafi wani gari saboda me? Saboda tafsirin Alƙur'ani mai girma. Saboda fito da ma'anar Alƙur'ani mai girma ta zamo ta fito fili, al'umma sun santa, sun gane, sun yi aiki da ita. Kuma irin wannan albarkaci ko tagomashi shine mu ma ya haifar mana da irin wannan zama da muke yi a yanzu. Alhamdulillah, yana daga cikin tarin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi mana mu al'umma arewacin Najeriya, ko mu ce al'umma Hausa Fulani, shine ya azurta mu da malamai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu gurin ƙoƙarin fahimtar da wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu baki ɗaya. Malamai waɗanda suka rasu da ma waɗanda suke raye ga su nan ba su gushe suna yi ba. Mu duba yanzu mu gani irin yadda malamanmu daban-daban suke sanya majalisai na karatun Alƙur'ani kafin Ramadan da ma cikin Ramadan. Ba za su ƙirgu ba yanzu muka ce zama za mu yi ta lissafi, ba za mu iya ƙidaye su ba. Wani lokaci idan watan Ramadan ya zo, ko TV kika kunna ko rediyo ke saurara, sai ki ji da wuya watan Ramadan din ya kare baki ji baƙuwar fuska ko sabon sunan malamin da baki sani ba, kuma gashi tafsirin Alƙur'ani yake. Saboda irin jajircewarsu da zage dantsansu da ƙoƙarinsu na isar da saƙon Allah a cikin al'umma ta fahimta domin a gudu tare a tsira tare. Da haka mu sani cewa irin wannan zama da muke yi yanzu babu wani sabon abu da za mu faɗa wanda ba a faɗe shi. Malamai sun gama aikinsu, yana nan a cikin littafa. Sannan masu bayani da baki sun yi, irin malaman nan namu masu albarka da muke rayuwa da su yanzu. Ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara mishi lafiya, ga Dr. Bashir Aliyu Umar, ga irin su Dr. Mansur Sakkwato, ga irin malamai da yawa a mataki na ƙasa da mataki na jihohi, irin su Sheikh Abdullahi Balalau, irin su Professor Abdullahi Sale Pakistan, irin su Sheikh Abdullah Gadon Kaya, kai har a nan da muke zaune yanzu muke yin namu, in mun tashi da yamma Dr. Ali Yunus zai dora nashi, kuma duk abin guda ɗaya ne, ƙoƙarin a fahimtar da al'umma ta gane me Alƙur'ani yake kunshe da shi. Da haka mu da muke ƙananun ɗalibansu ba wani abu da za mu faɗa wanda ba su faɗa ba. Sai dai kawai mu yi ƙoƙarin mu kwatanta mu ƙara ɗauko abin da suka faɗa wanda yake ya shafe mu ne mu mata kaɗai, ko kuma ya shafe mu ne ta fannin koda yana da alaƙa da maza, to mu isar da shi zuwa ga junanmu domin mu ƙara jaddada mahimmancinsa da kuma ƙara riƙo da shi. Asali abin da yake tabbatacce a shari'ar Allah subhanahu wataala, da abin da Allah ya yi umarni ga bayinsa muminai da su yi, to yana magana ne da ɓangaren maza da ɓangaren mata, sai fa abin da aka yi togaciya a kan shi. Da haka Allah ya yi umarni da a karanta Alƙur'ani ba da maza kaɗai yake yi ba, har da mata. Allah ya yi umarni da a yi tadabburi a cikin Alƙur'ani ba da maza kaɗai yake yi ba, har da mata. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi karatu na addini, a fahimci addini domin a san yadda za a bauta mishi, ba da maza kaɗai yake yi ba, har da mata. Shi sa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawan misali kamar yadda Dakta Ɗazu ya buga mana misali. Ya ware rana ta daban ta musamman da yake koyar da mata ilimi na addinin musulunci, na abin da ya shafi addininsa da rayuwarsu. Wanda wannan ya biyo bayan koke ne da mata suka yi mishi. Ya Rasulullahi, maza su suke kwashe roman iliminka. Su suka fi mu ɗaukar lokaci mai tsawo tare da kai, suna tare da kai a masallaci, suna tare da kai a tafiya, suna tare da kai a zuwa unguwa, suna tare da kai a komai, sai in ka shiga gida cikin iyalin. Da haka sun fi mu samun rabo na tagomashin alkhairan da suke ji daga bakinka. Ya Rasulullah, ka sanya mana rana ta musamman, ka ware mana wani lokaci da za ka riƙa koyar da mu addinin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a'a ku zauna a gida ba, abin da ya iso muku kaɗai ya iso muku. Bai ce ba zai koyar da su ba, sai ya ware musu lokaci na musamman yake koyar da su da kanshi ba da ake ba, sallallahu alaihi wasallam.
To da haka wannan zai nuna mana ashe koyar da mata abin da ya shafi addini yana da asali tun daga rayuwar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya raini malamai a cikin gidansa. Nana Aisha radiyallahu anha kallabi tsakanin rawuna a abin da ya shafi sanin ilimi na addinin musulunci gabaki ɗaya. Tana da fahimta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe ta akan ta, Allah ya bata tarin ilimi, ya bata kaifin basira da ƙarfin hadda, wanda ya kasance har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai idan aka sami ikhtilafi akan wata mas'ala, idan wani abu ya shige duhu, ana ɗaukan kafa a je gurin Nana Aisha raba gardama, saboda kusancin da take da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kawo mata matsala ta warware, a kawo mata saɓani ta rinjayar, a kawo mata rashin fahimta ta bayyana, a kawo koyarwa. To ashe kenan mace za ta koya har ta koyar. Nana Aisha gashi har sai da ta kai matsayin ana lissafa ta cikin mafiya rawaitar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda bakwai, ita kadai a tsakanin su mace, saboda irin dimbin tarin ilimin da aka samu daga gare ta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba da labarin rayuwar shi, da ba da labarin mu'amalolin shi, da ba da labarin yadda yake komai nashi na rayuwa. Yanzu muka koma babin ɗan koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa a cikin gida da matan shi, za mu ga galibi hadisai ne na Nana Aisha. Annabi ya kasance yana kaza, annabi ya kasance yana cin abinci da hannun dama, komai da hannun dama yake, annabi yana taimakawa iyalinsa, annabi yana kaza, annabi mai haƙuri ne, annabi ya ce a yi kaza, na aikata kaza annabi ya gyara mun, na yi kaza annabi ya gyara mun, wata ta zo ta yi kaza annabi ya gyara mun, wata ta zo tambaya annabi ya bata amsa kaza. Haka ruwayoyin na Aisha suke kunshe da irin waɗannan alkhairai masu tarin. Da haka mu sani cewa ilimi, mace ta yi ilimi, ta koye shi kuma ta bayar da shi, ba yanzu aka fara ba, ba yau aka fara ba, sunna ce wadda take mai ƙarfi. Kai annabi da kansa ya roƙi Ashifa bintu Abdullah ta zo ta koyar da matar shi na Hafsa radiyallahu anha yanda ake yin ruqya ta wasu kuraje da ake ce musu annamla. Ashe ya yadda akwai ilimin da wani yana da shi kuma ya yadda a koyar da shi, bal ma ga matar shi. Kuma in ta sani, mun sani cewa ba wai za ta riƙe ilimin ba ne ba ita kaɗai ta iya, da ciwon ya same ta za ta yi ne ga al'umma, musamman ga 'yan uwa waɗanda suke mata. Sai ce ala tu'allimina hadhihi ruqyatan namla kama 'allamtiha alkitaba. Ya ke Shifa, shin ba za ki koyawa wa wannan, yana nufin Hafsa radiyallahu anha, ba za ki koya mata ruqyan namla ba kamar yadda kika koya mata rubutu? Ashe wannan koyar da ita ko neman a koyar da ita wannan ruqyan ma ya biyo bayan an koyar da ita karatu ne. Ashe ana neman ilimi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya yi umarni da a nemi ilimin, kuma ya ba da dama da a fita a nemi ilimin. Sai dai kadai inda togaciyar take shine a yi ƙoƙarin kiyaye dokokin shari'a wurin fita wannan ilimin da za a je a nemi. Karki gwama neman iliminki da sabon Allah, karki fita daga gida ba irin shigar da Allah da manzansa suka yi umarni da ayi ba, karki fita daga gida ba da izini ba, karki je neman ilimin da ba zai amfanar da ki a addininki ba da kuma kyautatuwar rayuwarki. A'a, ki tsaya tsayin daka gurin neman ilimi wanda yake amsa sunan ilimi na hasken rayuwa, ilimi wanda zai sa rayuwarki ta inganta, ilimi wanda za ki inganta karan kanki, ki samu hasken tarbiyyantar 'ya'yanki, ki samu hasken seta iyalinki, ki samu hasken nusar da al'ummarki da yi musu tasiri gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki dama, gwargwadon abin da Allah ya hore miki na iya sani. Kar ki ɗauka cewa in kin sani za ki koma ki kunshe shi shikenan. Mafi alkhairin abin da bawa zai samu a ilimi bayan aiki da shi a karan kanshi shine yaɗa shi, domin shine zakkar ilimi. Da haka abin da kika sani ki yi ƙoƙari ki isar da shi ga wani shi, kuma kar ki gwama neman ilimin ki da sabon Allah, domin wannan zai haifar miki da rashin albarka a cikin rayuwarki ta ilimi. Duk abin da zaki ki san menene hukuncin Allah a kai, menene hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai. Duk abin da zaki ya zamanto neman yardar Allah subhanahu wataala kike yi a kansa. Duk abin da zaki ya zamanto kin dora shi ne bisa bigiran koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Da haka mu sani irin wannan zama da muke yi da makamantansa ba wai sabon abu ba ne ba a cikin addini, ba wai bid'a bace kirkirarriya.
Sunna ce mai lasisi, sunna ce mai tushe daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani mai shakka da zai sa miki shakka, tafsirin nan fa duk kirkirarren abu, kar ki ɗauka cewa yana da gaskiya a maganarsa. La'alla zai iya ganin shi kirkirarren abu a inda yake rayuwa, wataƙila bai taso a ƙananan shekaru ya ga ana yi ba sai daga baya. Wannan kuma baya kore samuwarsa a irin wancan gwadaban da muka faɗa na cewa tun lokacin annaba ana yin irin wannan. Islamiyyar nan da kike zuwa, ka a ce miki aka ki zauna a gida, annabi ya baki dama ki je ki koyi ilimin addini matuƙar cewa za ki kiyaye dokar Allah a gurin ne. Annabi ya baki dama ki je ki koyar matuƙar za ki kiyaye haƙƙoƙin da Allah subhanahu wataala ya rataya miki a wuyan ki yayin da za ki je ki koya ko ki koya. Kamar yadda na faɗa ɗazu, babu wani abu wanda za mu faɗa sabo, babu wani abu wanda wani bai rigaye mu a faɗarsa ba. An faɗa a baya, ana faɗa a yanzu, kuma gobe ma za. Za mu gudanar da wannan zama ne bisa abubuwa kamar haka. Na farko, ƙoƙarin ilmantar da junanmu. Ga wadda bata sani ba, la'alla a faɗi abin da zai zamanto sabo ne a gare ta. Ga wadda ta sani, la'alla a faɗi abin da ta sani ta manta, domin ɗan adam mai mantuwa ne, mai sha'afa ne. Ga wadda ta sani ta gafala, la'alla ta ƙi aiki da wannan abin da ta sani, in aka kuma maimaitawa sai ta ji kai, yanzu dai bari in yi riƙo da wannan abin da ake faɗa. Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar mu'mini. Da haka bisa wannan ƙa'ida da Allah subhanahu wataala ya bayar a cikin littafinsa mai girma da irin waɗannan dalilai masu tarin yawa, bisa shi ne muke ɗora wannan zamana. Bisa neman yardar Allah subhanahu wataala da wannan majalisi da muke gabatarwa ko muka fara gabatarwa daga yanzu. Mun faɗa watan Ramadana watan Alƙur'ani ne, don haka zaman mu a nan muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya shi a cikin majalisai na Alƙur'ani mai girma da Allah ya alƙawaranta mishi lada na musamman daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa babu wasu bayan Allah da za su haɗu a cikin wani ɗaki cikin ɗakunan Allah a ban ƙasa, suna ba komai suke yi ba, ba hira ba, ba raha ba, ba dariya da sharholiya ba, sai me? Sai tunatar da junansu abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin Alƙur'aninsa. To Allah zai saukan musu da rahama, zai saukan musu da nutsuwa, zai tanadar musu da lada. Da haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ga wannan zama da muka fara irinsa a yanzu, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mana shi a cikin majalisai da Allah zai anshe su ya musu kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama a wurinsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya riko da hannunmu a wannan tafiya. Yanda muka fara lafiya, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu gama lafiya. Waɗanda suka kafa irin waɗannan majalisai, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, rayayyunsu da waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya. Wanda duk suka taimaka mana da kowace irin gudunmowa, komi kankantar ta gurin samuwar wannan zama, da gurin ɗorewarsa, da gurin ci gabansa, da gurin yaɗa abin da za a yaɗa a kai, dukka muna fata Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da ladansu. Shugabancin wannan masallacin ba zan fasa miƙa musu godiya ta musamman ba. Muna godiya ga babanmu Imam Ahlus Sunna wa Jama'a Sheikh Abdul Wahab bin Abdullah, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran maluma da suke wannan masallaci suke koyarwa kuma suka ba mu wannan dama, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu a mizanin su, Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya da tsawancin kwana mai amfani, amfanar da al'umma da suke, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da ladan su. Mu da muka haɗu a wannan guri, Ubangiji Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya sa albarka a zaman mu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kamar yadda na faɗa, yau dama shimfiɗa ce. Insha Allah ta'ala gobe muke sa ran Allah Ubangiji ya nufe mu, ya sauƙaƙe mana, ya sahale mana, ya mana riko da hannunmu mu fara tafsiri ko faɗin ma'anoni na Alƙur'ani mai girma. A malama Hauwa, waɗanda da Allah suka shigo daga baya, Malama Hauwa Muhammad Bako, insha Allah ita ce za ta riƙa ja mana baƙi a wannan zama, alarammiya ce. Muna fata Allah subhanahu wataala ya haɗa zukatanmu akan alkhairi, ya ba mu ikon abin da yake shine na daidai. Kamar yadda aka sani, Fatiha ita ce mabuɗin Alƙur'ani, da haka insha Allah ta'ala za mu fara da Fatihatul Kitab gobe.
Da kuma sauran bayanan da suke da alaƙa da tsarin da za mu bi akan tafsirin kai tsaye, insha Allah gobe za mu ɗora a kai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaya ta zo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, tafsiri ko ce shimfiɗa tare da tafsirin wasu ayoyi sun gabata. Allah ya saka wa malama da alkhairi, Allah Ubangiji ya ji kan malam. Iyayen mu wanda suka gabata suka zo, wanda suka zo wannan guri, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Akwai yar malam Sheikh Jafar Marigayi, ita ma ta halarci wannan guri, da iyayen da ƴan uwa da abokan arziki, ƴan uwa musulmi duka muna muku fatan alkhairi. Wannan ƙungiya ita kuma ta Ahmad ta gabatar da malama, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya sa mu samu abin da ake so. Allah kuma ya sa gaba ɗaya ya tarayya a cikin lada. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tafsirin ƙarfe 9 da
Yawwa. Sai tafsiri kuma insha Allah za mu fara ƙarfe 9:30. Insha Allah.